Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi. Bayan haka, jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ina Mafita. Shirin da ke ƙoƙarin samo hanyoyi a ɓangarori daban-daban waɗanda za su warware matsaloli na tattalin arziki da ƙasashenmu ke fama da su. A kamar yadda kuka sani, in ba a manta ba, a satin da ya gabata mun tattauna ne akan abin da ya shafi ɓangaren kiwo. Da wannan satin kuma in Allah da za mu tattauna akan abin da ya shafi noma, kuma noman rani ma, wanda wata hanya ce ita ma babba wadda za a iya a inganta a kuma haɓaka tattalin arziki na Najeriya gabaki ɗaya da ma ƙasashen da ke kewaye da Najeriya. A wannan satin ina tare da Malam Aminu Sani Maje, wanda ma'aikaci ne na hukumar LEA mai lura da makarantun firamare a Najeriya. Sannan kuma Malam Aminu manomi ne wanda ke da gogewa akan ɓangaren noman rani. Kuma a wannan ɓangaren ne insha Allah muke so mu amfana da irin gogewar da Malam Aminu ke da ita. Malam Aminu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ba tare da bata lokaci ba, Malam Aminu, abin da muke so mu sani yanzu shine, shin shi wannan noman rani, tunda dai mun san cewa akwai damar yin shi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya da za mu fi ba da ƙarfi kanta a wannan tattaunawa. Shin a arewacin Najeriya ana yin noman rani yadda ya kamata, ana amfana da wannan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kamar yadda kai magana, a arewacin Najeriya ƙwarai da gaske ana yin noman rani. Domin in ka duba za ka samu al'umma mafi yawanci, musamman waɗanda ke zaune a karkara, suna ƙoƙari wajen aiwatar da shi wannan noman rani. Musamman in muka duba za ka ga akwai manya waɗanda su za ka samu kusan kashi 60 cikin 100 na waɗanda ke aiwatar da wannan noma. Za ka samu kuma matasa waɗanda su za su ba da kamar kashi 40 bisa ɗari na waɗanda ke gudanar da wannan noma. Kuma bakin gwargwado, duk da matsaloli da suka yi yawa, ana samun kayayyakin da ake nomawa ɗin.
Ana samu, ana amfana sosai yadda ya kamata.
Ana amfana yadda ya kamata, sai dai matsaloli da ba a rasa ba na yau da kullum da za ka ga suka dabaibaye ɓangarorin namu. Amma bakin gwargwado ana samu da noman rani ƙwarai da gaske.
Na'am. To, kamar yanzu lissafin ka ya nuna cewa an yi kila gaba a baya kenan, ko ya ake cewa, saboda kana magana cewa waɗanda ke yin noman rani, misali kamar dattawa ko manya waɗanda shekarun suka ɗan tafi, sun fi mai da hankali akan wannan noman rani. Haka ke cewa kamar kila kashi 60 cikin 100 na waɗanda ke noman rani su ne wannan ɓangaren na mutane, kashi 40 kuma su ne matasa. To amma kuma mun san cewa watakila an ka dubi Najeriya gabaki ɗaya ko arewacin Najeriya, za ka cewa ai adadin matasa kila shine zai iya zama 60 cikin 100, adadin waɗanda kuma ba matasa ba, waɗanda suka ɗan shekarun suka ɗan tura haka, kila su ne 40 ɗin cikin 100. To ya aka abin ya juya haka?
To, matsalolin da ake fuskanta, kusan mafi yawancin matasanmu sun dogara kacokam ga noman damana, wanda za ka ga kuma dudu damanan nan ba ta wuce wata 4, sauran kusan watanni 8 duk ana cikin rani. Amma a madadin su yi amfani da wannan damai wajen sanya kawunansu cikin noman ranin nan, sai ka ga sun tafi mafi yawanci Lagos, wasu su tafi Idda, wasu su tafi Enugu da sauran wurare dai da sunan neman kuɗi. Kuma za ka ga abubuwan da sukan je su samu, inda ga wannan noman ranin suka tsaya, to za su samu kusan amfani lunkin balunki na abin da suka tafi suna nema can wuri. Don za ga wasu sukan tafi su raka shushana, wasu na wanki, wasu na kaza, sai an fara ruwan damana sannan kaga suna ta dawowa gida su koma ga gonakinsu.
To wannan dalilin su manya kusan ba inda suke zuwa, girma ya zo.
Na'am.
Wani lokaci su za su tsaya, ka ga uba shi zai kula da mata da 'ya'ya na ɗan shi da ya ban mai, shi kuma ya tafi kudancin ƙasa da sunan zuwa rani ko yin wasu sana'o'i.
To.
Madadin su zo su mai da hankalinsu ƙwarai da gaske ga noman ranin nan wanda zai ba su dama samun lunkin balunkin abin da suke samu ga noma na damana. To wannan dalilin shi ya sababa wannan matsalai ta gab da aka samu. Za ka ga mafi yawancin masu gudanar da noman kashi 60 ɗinsu ko ma da wani abu za ka ga cikin waɗanda suke manya ne. Sannan matasa kuma za ka samu kashi 40 ko ma ta yiwu ƙasa da haka su ake samu ga sanya kansu cikin harka ta noman rani.
Na'am.
Wannan shine matsalar da ke faruwa.
Na'am.
Wasu kuma suna nan za ka ga sai zaman banza da kuma yawo mara ma dalili. Waɗanda ma ke zaune gidan za ka samu wasu ɓangaren ba su tafi ranan ba, ba kuma su yi wani aiki ba, sai dai zama majalisu.
Su ba su tafi ma ranin ba, kuma ba su yi abin da ya kamata ba.
Wasu kuma suna can suna bangar siyasa da sauran abubuwa dai da kowa ya ga ya dace da shi. Amma za ka ga kawai ana zama na kara zube.
Lallai wannan matsala ce da ya kamata ce.
Wannan kusan shine abin da ke faruwa, matsalar da ke faruwa wanda ya kamata matasanmu su faɗaku wajen zuwa su sanya kansu cikin noman rani ɗin nan da sauran ayyuka.
To kai yanzu misali kafin ma mu yi nisa dai, wannan matsalar tunda an kawo ta a matsayin matsala don kada mu batta ta wuce ba a kawo abin nan ba.
Wanda
Kai a shawarar ka ya kake ganin za a shawo kan irin wannan matsalar?
to wannan matsalolin na farko ya shafe mu duka gaba ɗaya. Abin da ya sa na yi magana gaba ɗaya, ya shafi su gwamnatocinmu kansu da kuma mu al'ummai da gwamnatocin ke shugabanta. Na farko wajen wayan masu kansu matasa da muhimmancin noman ranin nan da kuma shiga ita kanta gwamnati ya zama wuraren da ake tara ruwa ɗin nan, hatta wuraren da babu ruwa za a iya yin bohol bohol da sauransu da sunan noman rani ɗin nan.
Cikin harkar.
Ya zama gwamnati ta ɗauki makeken fili wanda za ta sanya shi wurin gwaji na yi.
Na'am.
To wannan abun zai zama ya wayan ma matasa da kai bayan an yi kira, sannan kuma gashi a aikace ana yin abun kuma suna ganin riba abin da ake samu.
Eh.
To wannan abun zai magance madadin su yi ta zama gida waɗanda ma ba su tafi ranan ba da kuma waɗancan da ke tafiya, zai maganin waɗannan abubuwan. Da kuma da na ce mu kamar masu kuɗin mu, za ka ga masu kuɗi suna ta fangima na yin kasuwanci daban-daban. Idan za su zo su sanya hannu ga wannan noman ranin, kowane mai kuɗi a garin da yake ya zamanto ya ware gona da zai samar mata ruwa, wala Allah bakin ruwa in akwai dam wurin, in babu a zo a yi, tunda duk mafi yawancin arewacin Najeriya duk inda aka yi bohol ana samun ruwa kuma wanda zai wadatu a yi wannan noman ranin.
Gaskiya ne.
In ka tafi ma inda ƙoramu suka gitta ba ruwa ba ne ke zama, da an yi ɗan ƙaramin bohol bai wuci mita 1 ba za ka ga biyu akan samu ruwan nan.
Na'am. A ga abin ba wata wahala misali gare su.
Babu wata wahala
Kenan ana buƙatar masu kuɗi su riƙa shigowa cikin harkar su inganta su mai da ita sana'a ba wai wani abu kawai na sha'awa ba kamar yadda ake gani yanzu.
cikin harkar. Ƙwarai da gaske. To wannan kaga zai jawo hankalin matasanmu su ga abin da ake samu, su ma za su yi burin ina ma a ce sun zama kamar wane.
Su ga abin da ake samu ciki. Kuma za su ga cewa ai gona ce da yake da ita, mu ma ƙila muna da gona.
To suna da ita.
Ruwa ne kuma mu ma akwai ruwa kusa da mu.
Tunda duk mafi yawanci gonakin nan mallakan mu ne mu talakawa da ke zaune a ƙauyuka. Amma ana barin su sai su shekara haka nan ba tare da an amfane su ba.
Wata 8 ɗin nan su tafi ba a yi amfana da su ba.
Hatta na noman damana za ka ga sai dai Allah ya sauwaƙe.
To Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
To Malam Amin, masu kallon mu za su so su san waɗanne irin abubuwa ne misali mu aka fi mai da hankali kansu wurin noman rani a arewacin Najeriya, ko kuma in ce, to in na ce arewacin Najeriya dai a wannan abun nan ina nufin arewa ta ciki sosai, misali kamar arewa maso gabas ko arewa maso yamma, tunda yanayin mu ya ɗan sha bamban, yanayin waɗannan ɓangarorin ya sha yawwa, to kaga ai yanayin su ya sha bamban da arewa ta tsakiya.
Kamar irin jihohin Katsina, Kano, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa da sauransu, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske haka yake.
To ina nufin waɗannan jihohin namu kamar waɗannan irin abubuwa ne.
To akwai abubuwa da dama da ake tattaunawa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu tsaya mu yi ta lissafin su ba, amma kaɗan daga ciki akwai za ka ga irin su tattasai, tumatir, albasa, tarugu, kabeji, kokomba da latas da su alayyahu da sauransu duk ga su nan. Su ne abubuwan da aka fi ba da himma wurin nomansu a wannan ɓangare na arewacin Najeriya.
Na'am.
Na'am.
A wa'annan jihohi.
Duk da cewa kuma in ka matsa wasu wuraren, kila ko cikin Najeriya ko wajen Najeriya, za ka ga cewa kusan ba abin da ba a yi mashi noman rani. Ko wani abu za ka har irin su alkama da su masara duk ana yi musu noman rani.
Ƙwarai da gaske. Duka da su masara, duka wa'annan babu abubuwan da ake nomawa da damana da zai zamanto da rani ba a yi su ba, hatta wake da sauransu.
Kuma in ana son yi mu ma a nan arewacin Najeriya yanzu a iya yi.
Ƙwarai da gaske, da dama akwai wa'anda muke gwaggwadawa, kamar ko bana noma da neman gwada irin su wake da sauransu.
Mm. Mm. Na'am. Kuma a noman rani ya yi kuma, masha Allah.
Ana samu sosai. Yayi.
To wannan gaskiya abu ne mai. To ya za mu yanzu misali ƙarƙashin waɗannan abubuwan da ka lissafo don mu fito da irin fa'idar da ke cikin wannan harka ta noman rani sosai. Yanzu ka iya gaya mana misali idan mutum misali a noman albasa, kaɗan ba mu fikira haka yadda za mu fahimci kamar mutum nawa zai iya kashewa. Misali in mutum ya kashe naira 100,000 ko naira 200,000 a hasashenka ko a tunaninka, in ya yi abin da ya kamata, in kuma ya samu amfanin da ake so ba tare da wata tangarɗa ba, shin kamar nawa zai iya samu?
To, Malam Saifuddin, yanzu bana zan iya ce maka in mun tsaya ga albasa ita kaɗai da nai.
Mm. Mm.
Na farko, ni inda na yi noman ma ba gona ba ce mallakina.
Wadda kai ka noma. Mm. Na'am.
Amma haya da na karɓa ta wurin ba ta fi naira 7,000 ba.
Na'am.
Naira 7,000, saboda wanda ke da gona a wurin kawai buƙatar shi in yi noman nan na damana shi kenan, gonan nan haka nan take zama.
Mm. A'a. Kuma akwai ruwa wurin,
Haka zai batta. Akwai ruwa, dam ne ma a wurin a Kankiya.
amma noman damuna kawai yake yi shi kenan.
Noman damana in yi shi sai ya koma gidan shi ya zama shi. In zai yi noman ranin ma bai fiye ɗan ɗebi wani ɗan fili ɗan ƙarami ba wanda zai iya noma a matsayin shi na dattijo dai.
Kila abin da zai yi amfani da shi shi gidansu abin da zai yi.
Shi gidan shi kawai shi kenan. To wanda na karɓi wannan filin na zo duka abubuwan da na kashe tun daga ban ruwa da taki da maganin feshi da kuɗin irin kanshi da kuma biyan ma'aikata bai kai darajar naira 150,000 ba.
Mm. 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 Naira 150,000.
Amma ina tabbatar maka albasa kaɗai na ɗebi za ta kusa ta miliyan 1 a wurin, ko ma ta kai naira miliyan 1 ƙwarai da gaske.
Mm. Naira miliyan, naira miliyan 1.
Kuma kaka ɗauka ba aikin da na yi da jikina.
Kusan ninki bakwai kila kenan ko takwas ko wani abu makamancin haka ribar da ka samu.
To ka gani riba da na samu.
Ka ce ba aikin da ka yi
Wanda in ce maka ni na duka na yi da kaina, kuɗi nike biya a yi, duka kuɗi nike biya a yi.
kawai sai dai ka biya kuɗi ka zo ka lura.
To amma ka ga ga ribar da na samu, wanda akwai maƙwabcina wanda shi wani lokaci suke man ayyukan.
Ikon Allah.
Shi kanshi shi da kanshi yake dukawa ya yi, in ban da kuɗi shi ma da ya ba da na haye ba abin da shi ɗaya daga shi sai ƙanin shi, amma amfanin da suka samu zai kai na miliyan 1 da wajen 300,000.
Hmm.
Matasa ne guda biyu da kansu suke dukawa su yi da ban ruwan nan da noma, su je su ɗan sawo taki da 'yan kuɗin da suka samu da sauransu.
La ilaha illallah. Hmm.
Amma ka ga darajar amfanin da suka samu.
Ikon Allah. To yanzu ɗan yi maka wata 'yar tambaya kila ta ɗan fita waje. Yanzu misali wanda ke da mai digiri, wanda ke aiki, wanda ya fara aikin gwamnati yanzu a kamar jihar Katsina wadda ita ka sani kila, kamar albashin shi nawa yake kama?
Albashin shi ya yi wuta, ya yi wohoho, bai wuce 40,000.
Naira 40,000.
Bai wuce haka.
To naira 40,000 a shekara, in ka haɗa naira 40,000 gabaki ɗaya, kaga zai kama naira 480,000 kenan ko?
Da 80 a shekara.
Naira dubu ɗari huɗu da tamanin a shekara gabaki ɗaya.
Wannan kawai an samu wannan abun aƙalla ya yi daɗewa da tsanani wata 4. An yi an gama duka ka bar wurin.
Ka sa kuɗinka aljihu.
Ka sa kuɗinka aljihu.
To kaga wannan wani abu ne wanda ina tsammanin akwai buƙatar gaskiya a faɗaɗa wayar da kan mutane sosai. Wasu gaskiyar lamari ba su san wannan abun da kake faɗi ba yanzu.
To wanda kamar yadda ka ambaci matasanmu masu digiri, me zan tsaya jira ga gwamnati? Ga irin wa'annan hanyoyin.
To gaskiya wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wanda in ka faɗaɗa ina gaya maka 'yan filaye ne kaka ɗauka wa'anda sun taka kara suka karya, wa'anda muka yi noman ba wai wasu ƙattun filaye ba ne. Filayen da bai wuci da gudu ba ka zagaya su kusan so 30 ma baka gaji ba.
La ilaha illallah.
'Yan ƙananan filaye.
Amma Allah ya fidda wannan alherin daga ciki.
Amma aka fidda wannan abun saboda albarka ta ƙasanmu da Allah ya ba da, musamman ƙasa ta arewa wanda babu abin da bai yi a wannan ɓangaren. Da haka kaga muna da albarka ta ƙasai, illa kawai Mafi yawanci kamar yadda kai magana ga masu digiri, da mutum ya gama digiri da sauransu ko NCE ko diploma, yana nan kwance jira yake gwamnati ta ba shi aiki.
Ikon Allah. Bai tunanin shi mai gudunmawar me zai ba kanshi.
Bai tunanin me zai yi shi kan shi ya amfanar da ƙasa har wani ya dogara ta ƙarƙashin shi ya ci.
Wannan tunani ne da ya kamata a canza shi gaskiya. Tunani ne da ya kamata a canza shi. To shi mutumin da ka anshi hayar gona wurin shi ya san cewa ga amfani da ka samu, ya yi tunanin cewa ina ma a ce shi ne ya samu wannan amfani?
Suna sane, duk suna gani.
Sun san cewa ana sa.
To ai gabansu duka muke noman nan, sukan zo mu yi fira da su, gabansu za mu samo motoci da za a ɗauki kayayyakin nan, kuma fata suke baɗi Allah ya kawo mu an samu.
La ilaha illallah.
'Ya'yan shi kuma da sauran 'ya'yan waɗanda ke zanne wurin dukkaninsu wasu suna Legas, wasu suna ina. Wani lokaci muna noman ranar za ka ga sun dawo da jeans ɗinsu da fesin kaf da sauransu suna zagaya mu. In yalo ya yi sai a musu yalo su tafi ko su zo su sai na 20 na 10 su wuce. 'Ya'yan cikinsu.
Wannan abu yana da ban mamaki. Wallahi abun na da ban mamaki.
'Ya'yan cikinsu waɗanda ba su yi karatun bokon ba, ba su yi na arabi ba, a'a sai dai su tafi can su je su gamo raninsu su dawo. In damana ta matso su zo a bazu cikin gona a yi noma, a samu 'yan damuna na dawa da gero da sauransu kuma a sake komawa.
Shikenan an gama sai a koma.
Shikenan ga wannan albarkai da take a wurinsu.
To bayan albasa, Malam Aminu, kamar me kuma za ka iya ba mu misali da shi?
Akwai irin su tattasai da tarugu da irin su kukumba.
Yanzu misali mu ɗauki kamar tattasai, shi tattasai ya ake abun nan, cikin buhu ake sa shi ko a kwanduna ake yi ko ya ake yi?
Buhunna ne ake yi, akwai kuma inda suke amfani da kwanduna. Tumatir kuma za ka ga shi normally ga kwando ake zuba shi. Tarugu kuma akwai ƙananan buhuna kamar buhunan fulawa ko na shinkafa, ciki za ka ga ana zuba shi ko da Legas da sauran wurare za a tafi da shi.
Eh. To yanzu kamar tattasai a daidai lokacin da ake abun nan ɗin shi, ake me ake girbewa za a ce yawa kakar shi kenan.
Kakashi kenan, eh.
Kamar nawa buhun shi yake kama?
Za ka ga buhun shi yakan kama 1,200, 1,500 lokacin kakashi kenan.
Na'am.
Amma sadda zai ɗan yi wahala damana ta matso, za ka ga buhun nan yakan kai har 5,000, har 6,000.
Naira 5,000. To shi kuma ana kashe kuɗi sosai wurin abun nan ɗin shi, wurin aiki duk ko tafiya ɗaya ce?
Dukka noman iri ɗaya ne, duk iri ɗaya ne. Kusan fa za ka ga inda za ka yi noman albasa, za ka sa tattasai a wurin, za ka sa tumatir a wurin, za ka iya sa wake a wurin, abubuwa da dama.
Ikon Allah.
In ka zo akwai abin da ake ce ma fangali, an yi fangali inda ake shifka albasai, to za ka bi a tsitsira tattasai kuma a ciki.
Ikon Allah.
Nan kuma gefen fangalin sai a sanya tumatir ko ka shifka kuɓewa ko ka sanya wake.
Duk a lokaci ɗaya. Wato lokaci ɗaya ma ba sai ka jira wai wannan ya gama ba wannan.
Lokaci ɗaya duk in kai ban ruwa wa'annan abubuwan duk su kai ma ban ruwa. Za ka iya sa dankalin turawa a gefen, har yau shi ma zai iya yi.
Na'am.
Abu ne za ka ga wurin gona guda sai ka noma abubuwa mabambanta sun kai guda shidda kuma baka hare ba, kuma kowanne za ka samu.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Tun daga abin da nake gaya maka noman albasa, tumatir da tattasai da yalo da za a sanya a wurin.
Ikon Allah.
Wurinsu za ka mai da kuɗin aikinka har ka ci wata riba ka kwanta. Ita waccan albasan ma da nake gaya maka sama da miliyan 1, ita ba fa magana ta ake ba ta ma cikin lissafi. Amma a wannan tumatir da ake lilliƙawa gefe da ɗan tattasai da za ka tsitsira cikin fangali na albasai, za ka iya ka mai da dukkan kuɗin da ka kashe har ma ka samu kuɗin wasu wahalhalun daban.
Eh.
Ita albasai ba a yi maganar ta ba, gaba ɗaya riba ce.
Gaba ɗaya riba ce ita.
Can ma ciki akwai ribai.
Kenan lissafin da ka ba mu na ɗazu na albasa ne kawai banda wannan.
Lissafin da na baka na albasa ne kawai. Ban maka maganar tumatiri ba, ban maka maganar tattasai ba, ban maka maganar yalo ba, ban maka maganar wake ba. Duk ba su ciki. Duk su ma kuma ana samu.
Ikon Allah.
Duk a wannan ɗan filin.
Malam Aminu, anya ba abun nan ɗin mutane kuke yi ba? Ku je ku riƙa samun fa'idar, sauran mutane ba su san fa'idar da ke ciki ba, ku kuma ba ku faɗakar da su, ba ku gaya musu cewa ga abin da ake samu.
A bana da na noman nan aƙalla sai da na ja maƙwabtana da ke unguwarmu kusan mutum biyar. Ba kuma wanda ban ji yana santi ba.
Sun shiga kuma sun yi.
Sun shiga sun yin kuma dukkaninsu ma'aikatan gwamnati ne. Akwai waɗanda ke federal level, akwai waɗanda ke state, akwai waɗanda ke local government.
Na'am.
Duk sun shiga sun gwada kuma sun ga fa'ida abun, kuma suna nuna min ƙara faɗaɗa abun shekara mai zuwa, har wasunsu ma za su tafi garuruwa masu nisa da inda suke zanne su je su yi aikin noma.
Mm. Su je su maida. To kaga an kama hanyar maida abin sana'a sosai.
To ka gani, an kama hanyar maida shi sana'a.
Wanda shine abin da ake buƙata yanzu.
To ina ga a ce kuma matasanmu na karkara su da abubuwan ke wurinsu, za ka ga ƙalilan ɗinsu ne suke tsayawa su yi.
Mm.
Wasunsu kuma abun mamaki su ne muke ɗauka su yi mamu ayyuka cikin gonakin.
Saboda haka ba ma magana ba labari ba, su ganau ne sun san.
Kuma gonakinsu ne ka biya su, su ganauji yau su za su zo su yi mana shuka, su za su zo su yi mana noma, su za su zo su yi mana feshi, su za su zo su nannaɗe mamu amfanin nan mu zuba a mota, har su riƙa yabawa wane ka samu kaza.
Mm. Ikon Allah. To duk da cewa yanzu Malam Aminu mun ji da yawa daga cikin irin fa'idojin da ake samu a cikin wannan harka ta noman rani. Amma na san ba za a rasa kuma ƙalubale ba, ba za a rasa irin matsalolin da mutum zai fuskanta ba a lokacin da yake wannan aiki na noman rani. Ina ganin masu kallon mu ya kamata su san irin waɗannan matsalolin da mutum zai iya samu idan ya shiga wannan harka. To kuma dama kamar yadda aka sani, ai kasancewar abu akwai matsala cikin shi, ana samun matsala, kila za a samu riba sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sannan a samu matsala sau ɗaya. Bai kamata a ce ya hana mutum shiga cikin wannan harka ba, tunda ko meye mutum yake yi a wataran zai iya samun nasara kuma zai iya samun matsala. Abin da ke da muhimmanci dai kawai mutum ya san da matsalar dan ya shirya mata kuma ya san hanyar da zai fuskance ta. Yanzu kamar waɗanne irin ƙalubale ne ake mutum zai iya fuskanta in ya shiga cikin harkar noman rani?
To ban dawo da kai baya ba Malam Saifuddin.
Na'am. Mm.
Hatta ga fa'idojin nan akwai fa'ida mai muhimmanci da ya kamata mu duba.
Na'am.
Wanda ta hanyar noman ranin nan kamar yadda can mun taɓa abin da ya shafi zai bunƙasa tattalin arziki ne na mu al'umma da ƙasa baki ɗaya.
Na'am, na'am.
Amma hatta ita kanta gwamnati ta hanyar wannan noman ranin fa za ta samu rabano da za ta iya dogara da kanta, ta samu abubuwan da za ta yi ma al'umma ayyuka.
Na'am.
Misali, wurin da nake noman ranin nan akwai filaye na gwamnati, ta zo ta ba da su haya, ta zo ta samar mamu da famfuna da za mu riƙa yin ban ruwa mu biya, ta samar mamu da maganin feshi da sauran abubuwa.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan dukkan wanda ya noma wurin ya zama gwamnati tana da rabano da take karɓa wurin shi. In na tafi zan je in kai amfani na a kasuwa in sayar, akwai rabano da zan biya.
Mm. Mm.
Haka wanda ya zo kila ba ni zan tafi in kai shi kamar ƙasashen kudu ba in sayar, wanda ya saya ɗin nan shi kan shi ya zama akwai rabano da zai biya gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wasu fa'idoji ne masu daman gaske duk ƙarƙashin wannan noman rana.
Waɗanda wato fa'idojin ba ga talaka ba, ga wanda kawai ya yi noman ba ne ba, har gwamnati za ta amfana da.
Bai tsaya ga talaka kaɗai ba, bai tsaya ga talaka kaɗai ba, hatta gwamnati za ta amfana ƙwarai da gaske.
Mm.
Wanda in ta tsaya gwamnati za ta iya dogara da ɓangaren noman ranar nan kawai, ko da ita ba ta yi ba, amma ga kuɗaɗen shiga da za ta samu ta wannan ɓangaren.
Na'am.
Kaga wasu fa'idoji ne
Gaskiya ne. Za a bunƙasa kasuwanci, za a abun nan.
ƙwarai da gaske.
Mm. Gaskiya ne.
Ma'aikatanta yanzu in ka tafi ɓangaren rabano ɗin a ƙananan hukumomi za ka ga zanne suke haka nan, sai dai su je kasuwa ranar da kasuwar gari ke ci su anshi rabano.
Mm.
Iyaka ayyukan kenan. Amma in an faɗaɗa su kansu za su zamanto an ƙara ɗaukan ma'aikata waɗanda za su zo su yi wannan aikin.
Mm.
Haka shi ma ƙara samun ma al'umma da aikin yi ne.
Mm. Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan in na koma ga tambayar ka ta ɓangaren ƙalubale da kai magana, akwai ƙalubale mai daman gaske da muke fuskanta wanda ni zan iya kasa ƙalubalen kamar gida biyu.
Mm. Na'am.
Wanda matsaloli ne. Akwai ƙalubale da ake fuskanta lokacin gudanar da shi wannan aiki na noman rani. Akwai kuma ƙalubale da muke fuskanta bayan amfanin gonar ya nuna.
Mm. Na'am.
Idan muka ɗauki kashi na farko, ƙalubale da muke fuskanta lokacin gudanar da wannan noman rani, na farko akwai rashin ingantaccen iri.
Mm. Mm.
Rashin samun ingantaccen iri.
Mm. Na'am.
Za ka ga wasu lokuta irin da ake amfani da shi kawai zan yi hasashe ne idan na yi noman ranin nan in lura da wanda ya yi ƙwari sai in zaɓe in tai in shanya ya bushe, shine zan zo in amfani da shi shekara mai zuwa, kamar tumatir ko tattasan nan 'ya'yan.
To.
Sai in nemi wanda ya fi girma shekara mai zuwa shi zan zo in sa wannan wurin.
Oh.
Ƙarshen ta yana da wasu cututtuka ciki ban sani ba.
Gaskiya ne.
Duk in ka ɗauka kusan ta haka ake gudanar da abubuwan.
Mm. Ke abu haka ake abin da ake dogara da shi kenan.
Kusan abin da ake dogara da shi kenan. In albasa ce cikinta zan zaɓi wadda ta yi girma in aje ta shekara mai zuwa, ita zan fafa in sanya ta zama iri.
Na'am.
Za ta gamu da cututtuka da matsaloli iri-iri, kuma dai da ita ake ta mirginawa. Don haka muna da matsala ta ingantaccen iri wanda ake da tabbacin cewa zai ba da amfani mai ƙwari.
Na'am.
Ɗan ƙalubale ne.
Kenan ya kamata a ce gwamnati ta shigo cikin wannan maganar.
Ya kamata a ce gwamnati ta shigo, tunda muna da waɗanda suka yi karatu a fannin aikin gona ɗin nan, su zo su riƙa dubawa.
To amma wannan sai gwamnati kawai, misali kamar wani ba zai iya
Hatta masu kuɗinmu, kamar yadda ne maka magana, in suka shigo cikin wannan abubuwan, ai za su iya samar da kamfanoni da suke sai da iri ɗin nan.
Yawwa, saboda matsalolin a ta cewa yawwa wanda za su riƙa sa gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za su iya samar da shi. Kuma su kansu ba kamfanoni ba ne ba wanda ke buƙatar wasu maƙudan kuɗaɗe. Hatta masu kuɗinmu da ke karkara za su iya samar da waɗannan abubuwa. Kaga nan ma akwai rawar da 'yan boko ma za su taka, waɗanda ke zuwa su karanta ɓangaren aikin gona ɗin nan wajen samar da irin nan.
Gaskiya ne. To Malam Aminu, ina jin kafin ka ci gaba zuwa ga ƙalubale na gaba, ina ganin za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Muna fatan masu kallon mu su ci gaba da kasancewa tare da mu.